Hausawa da Fulani ‘yan uwa ne na zumunta, mai sanya raba mutu yana rusa arewa, mu bar ba makiya kafa da mai sanya
Wanda muna fata daga nan za ku je ku same shi shi ma, domin aikinku yana da alaƙa da aikinsa a matsayinsa na sarkin shanun jihar Kano. Shi sarkin shanun jihar Kano, tarihin sarautar shine tun Sarki Dabo aka fara sarauta, kaga kusan farkon sarautar kenan. Yau shi wannan sarkin shanun, hakimin Rimin Gado, shine sarkin shanu na 14 a jihar Kano. To shi aikinsa shine karɓan jangali daga makiyaya kenan ake karɓan jangali. Sannan kuma shi an naɗa shi sarautar ne saboda kula da makiyaya na cikin gida da makiyaya baƙi masu shigowa jihar Kano. Kaga aikinka yana da alaƙa da sarautarsa. To shi yasa nake baka shawara daga nan kuma ka lallaɓa ka je shi ma ka gana da shi, ku tattauna, kuma ka gaya masa muna daga cikin wanda muka yi recommending ku je ku gan shi, saboda ya ƙara sanin cewar mu ɗin yaransa ne kuma mun haifu, kuma ba za mu manta da shi ba. Duk abin da muke yi sai mun shigo da shi a cikin al'amuranmu na wannan ƙungiya insha Allah. Shi ne shugaban Board of Trustee ɗin na jihar Kano baki ɗaya. Sakatarensu kuma shi ma sai Allah ya kaddara mai sarauta ne a jihar Kano, da shi ne zannan jihar Kano, Alhaji Aminu Sadiq, wadda yanzu kuma ya samu ci gaban sarautarsa ta zama Bunun Kano. So alhamdulillah, alhamdulillah. Sannan yanzu, duk da kusan a gaggauce ka zo, wannan ziyara ce kusan ta gaggawa, amma akwai baƙi da ka samu ka gansu a tare da mu. 'Yan abin nan kwamitin riƙo namu ne don mun rushe ƙananan hukumomi ranar 2 ga watan 2 da ya gabata na wannan shekara, ranar Lahadi kenan da ta gabata. Saboda haka akwai kwamiti da muka naɗa, to akwai ɗan takardu da suka zo ba su samu karɓa a ranar ba, suka zo karɓa, za su gabatar da sunayensu ga gansu, ko da wata ran Allah zai yi ka je ƙauyukansu sai su ce, "A, ai mun taɓa ganin sa a ofisin su ciyama." Sannan kuma kai ma wataƙila ka gane fuskokinsu. Shi yasa na ce su tsaya.
Suna saurin gane ni na sa gida.
Ai, ai. Gaskiya ne. To sai ku faɗi sunayenku sai ku je.
Bari a yi mana addu'a tukuna.
Eh, to da ni na so kawai su tafi ne ni, ai ban ma fara taron ba tukun. Dan su ne kawai ne magana.
Fatiha da idza ja'a. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين. اللهم أجب دعاء.
والحمد لله رب العالمين.
Ku faɗi sunayenku.
Gabatar da sunanka.
To, assalamu alaikum.
Da local government.
Kafin in gabatar da sunana, wannan ya yi kama da ɗan uwan Burtai saboda
Ɗan rigima. To, ko babur ne, za dai mu ji daga gare shi.
Saboda haka, muna muku barka zuwa. Sunana Ado Mai Kwalta, Deputy Chairman na Miyetti Allah waɗanda aka rushe ranar 2 ga wata kamar yadda chairman ya faɗa. Yanzu mun zo da kantoman mu na riƙo na ƙaramar hukumar Tsanyawa. Shi ma zai gabatar da kansa. Assalamu alaikum.
Ni ne Nasiru Hashimu, ƙaramar hukumar
Nasiru.
Nasiru Hashimu.
Nasiru Hashimu.
Eh, Tsanyawa Local Government.
Kai ne wa?
Ni ne kantoma.
Ciyaman na riƙo ne yanzu.
Ciyaman na riƙo.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Habibu Salisu Muhammad, a kuma halin yanzu ni ne sakataren riƙo na ƙaramar hukumar Gwale.
Sunana Adam Umar Inuwa, ni ne ciyaman na local government Gwale yanzu.
Gwale?
Na riƙo, eh, Gwale.
Na riƙo kai ma?
Eh, na riƙo.
To sai shi ya gaya muku sunansa shi ma ko?
So, sunana DCC Abdullahi Abubakar Sana. Ni mutumin Kebbi State ne.
Na'am.
Na ji ka fara.
Yana so ya kai ka wani gari.
Ni mutumin Kebbi State.
To, masha Allah.
A kai ka hirya za ka yi noman shinkafa.
Eh, lallai.
Adamawa, daga can recently aka yi min transfer zuwa nan.
Masha Allah.
Eh, wanda ana shi ma aka mai da shi Yobe.
To,
Ya abin da ya faru kenan.
Allah ta yi riko.
Amin ya Allah.
Allah ta yi riko.
Da sauran maganganu za ku ji daga gare
To shi kenan. To muna godiya. Mallam. Chairman, Allah wani.
Tashi lafiya, chairman.
Mun gode. Mun gode, mallam.
Eh, Allah sai.
Assalamu alaikum. Kamar yadda mai girma shugaban wannan ƙungiya ya yi shimfiɗa, bayan an yi addu'a, to muna so za mu gabatar da mu kanmu junanmu kenan, mu EXCO wakilan, tunda cewa dai abin ya zo a gaggauce, ba dukkan ne suka samu damar halarta ba. Saboda haka za mu gabatar da kanmu kafin mu ba da dama a ci gaba da abubuwa. Mai girma chairman, bismillah.
To, sunana Ambassador Captain Abdullahi Bakoji Adamu, retired. Ni ne shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ta jihar Kano yanzu.
To ni sunana Suleiman Umar, ni ne sakataren wannan ƙungiya na jihar Kano.
Tsohon DSS ne, retired DSS.
Assalamu alaikum.
Baya son faɗi ne.
Assalamu alaikum. Sunana Abba Aliyu Rimin Dako. Ni ne legal advisor na jihar Kano. Sannan kuma ni ne dai nake da riko a ƙaramar hukumar Ungogo a matsayin ciyama.
Okay. Allah ya sanya.
Amin ya Allah.
Sunana Jabir Mai Kuɗi Mudi, ni ne organizing secretary na wannan ƙungiya na jihar Kano, kuma memba a cikin masu riƙon ƙwarya na ƙaramar hukumar.
Allah ya taimaka.
Assalamu alaikum. Sunana Ayuba Suleiman Mai Lemo, Darakta Janaral na Miyetti Allah na jihar Kano.
Kuma?
Kuma Deputy Youth Leader na jam'iyyar NNPP na jihar Kano, kuma Acting Youth Leader a yanzu na jam'iyyar NNPP na jihar Kano, kuma sakataren Kano Proper, wata ƙungiya wacce Kwankwaso ya sa ta wanda ake cewa masu bincike na ayyukan da mai girma gwamna yi da shauransu. Ni ne sakataranta na Kano ta Kudu.
Allah ya sanya alkhairi.
To alhamdulillah, kamar yadda gabatarwa ta gudana, ni na ɗan tsallake, ni ma ni ne shugaban kwamitin riƙo na ƙaramar hukumar Gezawa a yanzu. Duk da cewa ina state secretary, dama tsarin da muka yi wannan rushewa da muka yi, duk inda local government take da state exco, sai aka bashi ya zama shi ne zai zama yana riƙe, tunda dama shi ba don mu sauƙaƙa rigima, tunda shi ba takara zai yi ba, saboda haka wanda suka fito takara kawai zai zama ya jagoranci gudanar da zaɓe ne a ƙaramar hukumar, a yi shi lafiya a gama lafiya. Da wannan, mai girma shi babban baƙonmu, nake so in baka dama ka yi briefly bayan mana bayanin makasudin zuwa da kuma abubuwan da ya samu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Kamar yadda na gabatar da sunana Abdullahi Abubakar Fana. Ainihin ɗan Kebbi State ne. So ina Adamawa shekara 3 da suka wuce, yanzu kuma an yi transfer zuwa nan cikin ikon Allah. So kuma ni ne head of Agro. To wannan unit namu, Allah cikin ikon shi an ƙirƙiro shi ne daga cikin sectors a civil defense. Aka ƙirƙiro Agro Rangers specify saboda ya tackling ɗin issue ɗin herders and farmers. That's why aka ƙirƙiro wannan.
Makiyaya da manoma.
Makiyaya da manoma. Saboda su kawai aka ƙirƙiro wannan. So kaga ba mu da wasu abokan hulɗa ko kamar mu da ku directly. Yes. So babban tushen abin shine haƙƙin da a tsakanin makiyaya da manoma, wanda wani problem ya faru tsakaninsu, to mu shiga tsakiya, mu yi settling, mu ga cewa ba a samu problem tsakaninsu ba. Another issue, in case of irin harka na burtali wanda suke ana encroaching a ciki, to kaga yana kawo problems. Ko kuma wasu wuraren da kila gwamnati ta keɓance na a wasu abubuwa, wasu su encroaching ciki, Su kama gine-gine ko kuma gidaje ko kuma wasu abubuwan da ba daidai ba ko kuma noma. So wannan yana kawo misunderstanding. To shine aka kawo mu mu shiga tsakiya mu ga abin da za mu iya cikin ikon Allah. So wannan tsakiyar da muka ce mu shiga, mu ma za mu shiga mu yi sulhu. Aikin mu sulhu.
Haka.
Kaza ya faru, mu sulhunta tsakani. In sulhu ya yi aiki, to that's what we want. Alhamdulillah. In bai yi aiki ba, finally mu ga namu ɓangaren mun fahimci kai ne baka da gaskiya. Kai kake da gaskiya. Ba tun da ka ƙi da a yi sulhu, to sai me? Sai kotu. Za mu kwashi case ɗin nan mu kai su kotu.
Haka.
Kotu mafi yawancinsu in muka kai cases, ai dama mu ne aka ce mu je mu yi bincike a kai. To kafin mu je ai mun yi bincike.
Sosai ma kuwa, da
But now we need, muna so a enforcing naka, a tilasta ka dole. Mu ba za mu tilasta ba. But in ta kai ƙarshe sai mu je a tilasta ka, lokacin da kotu ta yi ruling a kanka, shikenan sai mu enforcement. Dole
ka kai ka inda ya dace.
Ka bi abin da za ka bi dole.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To wannan shine sanadiyyar ƙirƙiro wannan. To shi sa muke ziyarar wurare daban-daban, mu gaya musu ga mu mun zo, already muna nan, wasu ba su san da mu sosai ba, wasu kuma sun sani. To in sun sani mu ƙara enlighten nasu, wanda ba su sani enlighten. Na ga abin an fara justice for every abin nan.
Human.
Woman. To justice ɗin yana cikin abin da ya kawo mu.
Alhamdulillah.
To make justice tsakani. Akwai abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu, duk 'yan hayan ƙasar nan ne. Mun san abubuwan da suke faruwa. In abu ya faru, ƙarshe za a ɗauka a kai wurin mai shari'a ko wurin menene, shi ma wani sai ya zama azzalumi. To ba ƙyalewa za mu yi ba. In ma za mu kai can wani abu ya faru, to sai mu cire wannan abu mu kai shi ne muke tunanin a yi justice tsakani. So in muka zo muku kuma muna neman haɗin kanku, ku taimaka muna domin mu tabbatar da justice ɗin nan.
Insha Allah.
Me za mu taimaka? In abu ya faru wanda ku kun fi mu sanin me yake ciki, sai mu kira ku. Me yake faruwa? Ku gaya mana ainihin abin da kuka sani. Mu comparing ɗin shi da abin da muka fahimta da maganganunku, to sai mu ga abin da za mu iya yi act on it. Sanadiyyar wannan injustice ɗin da ake yi, kowa ya sani, sai dai ana ɓoye-ɓoye. Because of this injustice da ake yi, shine sa wasu, maybe Fulani ne, ka zo da abubuwanka, a yi maka injustice one, two, three, all abin da ka tara ya ƙare. To sai me? Kaga yanzu komai naka ya ƙare ko? To duk mai mutuwa ya mutu.
Gaskiya ne.
Duk mai mutuwa ya mutu.
Dole ka nemi mafita ma
Dole ka nemi mafita. Mafitan da kuma yanzu ta bakin wani ƙauye, wani abokin wani ƙauyen su. Wani manomi ne irin yana ji da magani a jikin shi. So ƙarshe aka yi mashi laifi. Yana da gona. Gona alƙali zo ya karɓe gonan gare shi. Ya ba wani. Alƙali haka kai, to ka san wannan gonan fa tun kakan kakana na gaje shi. But ka karɓe ka bashi, to kenan ka ce in je in ɗauki mataki da kaina. Sai da ya bari mai gonan da aka ba ya je ya fara noma, ya zo ya kashe shi.
Kaga ina riba.
Yana kashe sai zo gidan sarki ya bi ya zauna ya saka mashi ɗayan nan. Wa ya kashe? Ce ni na kashe shi. Ya ce alƙali ya ce in kashe shi.
To.
Ta yaya? To alƙali ya ce min gonan kakana ya bashi. Dan ya sha zauna lafiya?
Ba zai yi ba.
Ba shi ba.
To mutum yana ji da magani. Security suka zo a sa mishi handcuff, ya ce no, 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 ku bari. Mutum da yana da tauri, ya sa mishi handcuff sai ya kawar da shi.
Bashi.
Ya ɗauki da kanshi ya shiga mota. To ka ce ɗauki doka a hannun shi.
Ya yi ƙwarai.
To wanda ka anshe ma dukiyan shi, ba ka ce ɗauki doka a hannun shi kenan ba?
Gaskiya.
Shi ya kawo mafi yawancin wannan banditry da yake faruwa.
Sai kuwa. Gaskiya.
Kowa ya sani, in ka bincike ring leaders nasu, me aka yi maka zai gaya maka.
Tun farko.
Ga abin da aka yi mishi.
Gaskiya ne.
To kaga yanzu in ba mu yi wa abin Tufka ba, to akwai problem.
Tufka ba.
To shine muke neman haɗin kanku, duk inda wasu problem suka taso, mai sauri mu zo da mu da ku mu haɗa kai. In local government chairman ya shafa, mu je mu gan shi. In ya
Zo ƙarshe, dama zan yi godiya ne da cewar Allah Ubangiji ya mai da ku gida lafiya, Allah kuma Ubangiji ya baka ikon sauke nauyin da yake a kanka. Masha Allah, wassalamu alaikum.
Ai da wannan da nake ganin mun zo ƙarshe, in ba abin da shi chairman zai faɗa sai ya mana addu'a mu rufe taro da addu'a mu sallami babban baƙo.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ai kusan ina jin bayanan da duk ya kamata a ce an yi, shi mai kujerar ya yi, darakta, wanda yake shi ne dama mai mu'amala da ma'aikatun gwamnati Da kuma jami'an tsaro. Haƙƙinsa ne kuma alhamdulillah ya isar da duk saƙon da ya kamata. Muna godiya ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, muna dai ƙara ma godiya ƙwarai da kai da mataimakinka wanda ya rako ka. Alhamdulillah, mun ji daɗin wannan ziyara ƙwarai da gaske. Kuma insha Allah, kamar yadda muka faɗi, duk abin da ya taso tare za a yi da yardar Allah. Bismillah, shikenan Jabir, sai a rufe mana da addu'a, sai su sha ruwa saboda
Sannun ka kan dami ya rabi Rimi a dangare, jagora mai kauda danniya bagoji.